Hukumar Hisba ta kama wasu Musulmai 11 a ranar Talata waɗanda aka ga suna cin abinci a lokacin azumin watan Ramadan a jihar Kano. A jihar Kano da ake da mafi rinjayen Musulmi, ta kasance mai aiki da dokokin shari'a da tsarin addinin Musulunci. Hukumar ta Hisba kan gudanar da bincike a wuraren cin abinci da kasuwanni duk shekara a cikin watan Ramadan. Kakakin hukumar Lawal Fage ya shaidawa BBC cewa an kama mutum 11, maza 10 da mace ɗaya, da ba sa azumi. Mun kama mutane 11 a ranar Talata, ciki har da wata mata da ke sayar da gyaɗa da aka ga tana cin gyaɗanta, inda wasu kuma suka sanar da mu. Sauran mutum 10 maza ne kuma an kama su a faɗin birnin, musamman kusa da kasuwanni da ake tafka ta'asa. Amma ya ce daga bisani an sake waɗanda aka kama bayan sun yi rantsuwa cewa ba za su sake shan azumi da gangan ba. Ya kara da cewa za a ci gaba da gudanar da bincike. Ya ce an keɓe waɗanda ba musulmai ba. Ba mu kama waɗanda ba musulmai ba saboda wannan bai shafe su ba, kuma kawai lokacin da za su iya yin laifi shine idan muka gano suna dafa abinci don sayarwa musulmai da ya kamata yana azumi. Kimanin shekara 20 ne da suka gabata aka bullo da shari'ar Musulunci domin tace da dokoki da ba ruwansu da addinai a jihohi 12 da arewacin Najeriya waɗanda galibinsu musulmai ne. Watan Ramadan na da matuƙar muhimmanci a Musulunci.